In dai matsalar rashin ni'ima ne, ko kuma ba kya iya gamsar da namiji, ko kuma namiji baya iya gamsuwa da ke yadda ya kamata, ko kina yawan bushewa baki da ni'ima, ko kuma irin rashin ɗanɗano. Ɗanɗano shine daɗin da namiji zai ji idan ya kwanta da mace. Kun ga duk wannan a zamantakewa aure ana da buƙatan shi. Saboda haka in kina fama da irin wannan, to ki daure ki haɗa wannan haɗin da muka faɗa na abubuwa guda uku da muka faɗa. Assalamu alaikum warahmatullah. To tunda na ga yanzu lokaci ne na rake, to bara na ba da wani sirri akan ruwan rake ga mata. Idan mace tana so ta samu ta ɗan gyara jikinta haka, ko kuma ta samu abin da zai mata amfani sosai a jikinta wanda yake mai ƙarfi, kuma wanda yake idan masa misali tana yawan bushewan gaba, ko tana yawan saurin rashin ni'ima, tana fama da matsalar rashin ni'ima, ko kuma mace ba ta iya gamsar da namiji yadda ya kamata, namiji baya gamsuwa da ita yadda ya kamata, ko kuma tana da raunin sha'awa, ko kuma tana da rashin ni'ima, tana yawan bushewa. Waɗannan abubuwan suna da gayar muhimmanci. Ba ƙaramin aibu ba ne ba a ce a mace ta ringa fama da matsalar bushewan gaba, ko kuma rashin ni'ima, ko kuma rashin ɗanɗano. Ɗanɗano shine gamsuwar da namiji zai yi lokacin da ya kwanta da mace. To idan kina fama da wannan matsalar, ga wannan abu mai sauƙi da zaki iya amfani da shi, tunda na ga yanzu lokaci ne na rake. In kika samu rake mai kyau, zaki gyara shi, ki fere shi, ki yayyanka shi ƙanana. In kin so zaki iya daddaka shi ko a turmin ƙarfe ne haka, ki daddaka shi yanda zaki iya matsa ruwansa. Ruwan raken ake so ake buƙata. Idan kuma kina da blender da zaki iya blending ɗin shi ki samar da ruwan shi, to ki yi wannan, ki samar da ruwan rake. In kika samar da ruwan rake, idan kika samar da ruwan rake, sai ki samu kankana, ita ma ruwanta za ki fidda. Ki fidda ruwan rake, ki fidda ruwan kankana. Wa'annan abubuwan guda biyu suna da gayar muhimmanci. Sai ki nemi zuma. Idan baki samu zuma ba, za ki iya sa mazar kwaila ko kuma ki sa siga, amma dai zuma ya fi gayar muhimmanci, saboda zuma yana da amfaninnika daban-daban da yake da su a jiki, kamar yadda bincike ya tabbatar. To idan kika samu zuma, kika samu ruwan rake, kika samu ruwan kankana, za ki haɗa su guri ɗaya. In kika haɗa su guri ɗaya, za ki na shan cokali 4 da safe, cokali 4 da rana, cokali 4 da daddare. Tunda an ce an fitar da ruwan rake, in dai ruwan raken ne zalla, kun ga yana da nashi muhimmancin. Sannan ruwan kankana, in dai ruwan kankanan ne zalla, shi ma yana da nashi muhimmancin. Sannan sai zuma. Zuma ita ma tana da nata muhimmanci. In dai matsalar rashin ni'ima ne, ko kuma ba kya iya gamsar da namiji, ko kuma namiji baya iya gamsuwa da ke yadda ya kamata, ko kina yawan bushewa baki da ni'ima, ko kuma irin rashin ɗanɗano. Ɗanɗano shine daɗin da namiji zai ji idan ya kwanta da mace. Kun ga duk wannan a zamantakewa aure ana da buƙatan shi. Saboda haka in kina fama da irin wannan, to ki daure ki haɗa wannan haɗin da muka faɗa na abubuwa guda uku da muka faɗa: zuma, ruwan rake, ruwan kankana. Cokali 4 da safe, cokali 4 da rana, cokali 4 da daddare. Duk maganin da zaki sha ki amfani da shi, ki tabbata baki da matsalolin infection, wato sanyi. In ko kina da matsalolin infection, sanyi kenan, to ya kamata a ce kin yi amfani da maganin sanyi. Akwai bidiyoyi da dama da muka yi akan maganin sanyi, za ki iya bibiya domin ki haɗa wanda kike ganin ya fi sauƙi a wajenki. In kuma baki da dama, sai ki mana magana, akwai wanda muka tanada na gashin can a bayana ma. Wannan maganin sanyi ne, yana da bala'in kyau, duk wani matsala na sanyi yana cire shi. To za ki iya mana magana sai a aika miki. Idan na ni'iman ne ma, shi ma irin shi ne wannan a wannan robobin da kuke gani, akwai kuma manyan shi wanda ya fi wannan yawa. To duka za ki iya mana magana sai mu aika miki. Amma dai wannan haɗin da na faɗa, in Allah da inda kika yi amfani da shi kwana 2 zuwa 3, za ki ga yadda jikinki zai canza. Don wannan wadda ba ta da aure ma kada ta saki ta yi. Na gode.